Yawa ina ganin ana ta faɗar haka cewar duk shugaban da ya taso da niyyar alkhairi ga ƙasa da kuma lardin, musamman ita kanta Arewa, duka ba sa yin ƙarko.
Haka sai an samu wani abu Allah hana shi.
Ya to amma me yasa to hakan ke faruwa? Na ɗaya, na biyu ma da abu biyu ke jira ina gwamnati haka ke faruwa. Na biyu kuma, me yasa tunda sun san haka na iya faruwa ba su tsare kansu daga faruwa abun ba?
Shine ai yadda da bature.
Yanzu misali aka makala tun daga Sardauna da ake magana, Tafawa Balewa ake magana, Janar Murtala, har dai zuwa shi kansa Abacha wa ma walahun da wanda suke kama da su, wa'inda ana ganin sun jajirce kuma dukkaninsu sun an tafiyar da su ta wata hanya ko wata hanya. Shi ne ke to me yasa ba za su samar da wata hanya da in ka san za ka tsaya haka?
To ai sai su gyara ƙasa.
Yadda misali malam mutum bai kamata ya bari wani zai ce kai baka ni ban gane ni damun ban gane ba ne nake so in gane. Tunda misali na ce zan yi kaza kuma na san za a yi tanade tanade against me, against
In dai abin da zai faffado da arzikin ƙasa ya taimaka mana ya ba mu yanci, sai sun yake shi.
To me yasa mutum ba zai iya da zai yi ya zama to ba sai nasara kashe ba?
Abin da ke farko mutane wanda zai iya yi da ya gane shi da Buhari, domin mutane sun ba shi haɗin kai, sun ba shi haɗin kai mutane. To amma kuma bai san inda zai yi ba. Ga mulki amma ba a san inda za a yi ba. Shi kuma wani ya san mulki amma ba ba shi haɗin kai ba. Saboda haka shine na farko dai ku zama shugabannin ku kun yarda da su, sun yarda da ku, kuna musu addu'a suna muku addu'a, kuna tausayin suna tausayin ku. An samu irin wannan shugabanni su ne za su tsaya su gyara muku ƙasa. Amma shugabanni kuna la'anar su suna la'anar ku, kamar yadda ya zo a hadisi, kuma kuna kin su suna kin ku, kuna musu mugu addu'a suna muku mugu addu'a, irin wannan to ya za a yi ƙasa ta yi albarka?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sannan kuma abin nan so dole a samu yadda da soyayya tsakanin mabiya da shugabanni. Matukan babu, to ba yadda za a yi shi shugaba zai zama mai rauni. Da Turawa sun taso mai sun san cewa in sun faɗa mishi ma ba mai kare shi. Kamar yanzu misali wanda ake kakkama a kukkulle, za ka ga mutum ya yi babban matsayi ya musguna wa mutane, sai kuma in ya sauka aka kama shi sai ka ji gari ya yi mai tsit. Amma inda mutumin mutane ne ya ma mutane kirki alheri bai ci kuma dukiyarsu ba, wallahi ba iya kama shi.
Kenan malam, idan mutum ya samu dama kana jagoranci, mutum ya ƙoƙari ya yi abin da zai sa ya samu ƙaunar mutane ya so su so shi kenan. To kamar ya za a iya samar da wannan?
To ya musu adalci, ya musu abin da suke yi, ya musu abin da mutane ke buƙata. Yanzu ƙasar Iran muna da bambanci da Iran gaba ɗaya. Su Shi'a ne, mu sunna ne, kuma muna nan kan sunna mu alhamdulillah. Amma akwai abin kula kan su Turawa ma akwai wani abin kula cewa zaɓen shugabanni suke yi, kuma shugabannin na zaɓe suna yi musu abin da suke so. Yanzu suna so su tumɓuke daular musulunci ta Iran. A cikin Iran fa 40 cikin 100 fa duk ba ruwansu, 'yan duniya ne, ba ruwansu da wannan addinin ma kawai gaba ɗaya kakaf 'yan duniya ne, kuma suna tare da Turawa, kuma suke nuna inda 'yan addini suke ana kashewa. To amma me yasa 50 ko 60 cikin 100 na mutanen suka aka kasa
gama da su
gwamnati? Domin ka zo aka ce wannan gwamna ne, ba za ka gan shi bambancin shi da talaka ba. Abin da ke sawa, gidan da ke zaune da motar da ke hawa bai da bambanci da talaka. To saboda haka a kwaɓe su a me.